الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin kashi na shida na wannan shiri namu mai albarka, Addu'a Babban Sirri. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi bayani ne akan ladubban addu'a. Daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya sani a matsayinsa na mai yin addu'a shine cewa akwai ladubba da ya kamata ya ladabtu da su kafin ya fara addu'a ko kuma a lokacin da yake tsakiyar yin addu'a. Al'imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi, Allah ta'ala ya yi masa rahama, ya naƙalto maganar al'imamu Abu Hamid Muhammadun Ghazali a cikin littafinsa na Al'azkar. Al'imamun Nawawi yake hakaitowa daga littafin Hilyatul Auliya cewa ladubban addu'a guda 10 ne, ko da yake a nan mu za mu ambaci sama da guda 10 insha Allahu ta'ala, kuma ba lallai ba ne mu ambaci wa'innan ladubba ɗaya bayan ɗaya a bisa irin yadda al'imamun Nawawi ya ambace su. Ladabi na farko da ya kamata mai addu'a ya ladabtu da shi kafin ma ya fara yin addu'a shine ya fuskanci alƙibla. Kamar yadda muka sani, alƙibla ita ce mafuskantar musulmin duniya gaba ɗaya, kuma wuri ne maɗaukaki mai daraja, wuri ne wanda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarci bayinsa su fuskanta musamman a lokacin da za su yi sallah, kamar yadda ayoyi suka tabbata a cikin Suratu Al-Baqara. Ladabi na biyu shine ka ɗaga hannayenka sama, wannan kuwa sabida hadithin da ya tabbata daga sahabi Salmanul Farisi a cikin Sunan na al-Imamu Tirmidhi, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: "Inna rabbakum hayyun karimun." Hakika Ubangijinku mai yawan kunya ne, mai yawan karamci ne. Yastahayi, Allah yakan ji kunyar, idza rafa'a ar-rajulu yadaihi, idan bawa ya ɗaga hannayensa guda biyu a sama yana roƙonsa wani abu, an yaruddahuma sifran kha'ibatain, a ce wannan mutum ya dawo ko ya sauke hannayensa haka nan empty, zero, ba tare da wato an biya masa buƙata ba. Ladabi na uku shine kafin ka fara addu'a, ka godewa ko ka buɗe addu'arka da godewa Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Haka kuma idan ka kammala addu'a, to ka rufe ta da yi wa Allah godiya da kuma salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ladabi na huɗu shine wato mutum ya yi ƙasa da sautinsa, ya kasance baka yi addu'a ɗin da sauti buɗaɗɗe ba, haka kuma baka yi addu'a da sauti wanda yake a sirrince ba. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya." Ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙasƙantar da kai, sannan kuma kuna masu yin ƙasa da sautinku, kuna masu ɓoye sauti. Sai kuma ladabi na biyar shine mutum ya ƙasƙantar da kai, ya faɗi ƙasa warwas yayin da zai yi addu'a ko kuma a lokacin da yake cikin yin addu'a.
Duk matsayin mutum, duk darajarsa, idan ya zo zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, to ya ƙasƙantar da kai, ya faɗi ƙasa warwas, ya nuna cewa shi ba kowa ba ne. Wannan na daga cikin ladubba, kamar yadda za mu fahimci haka a ayar da ta gabata, domin Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya yi, ku roƙi Ubangijinku kuna masu ƙasƙantar da kai, wato ud'u rabbakum tadarru'an, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Ladabi na shida shine wato mutum ya nace a cikin addu'a, ya dage, yayi ta yi, yayi ta maimaitawa ba tare da wato ainihin gajiyawa ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a hadithin Bukhari da Muslim cewa ana karɓar addu'ar mutum ma damar bai yi gaggawa ba, bai kuma gajiya ba. Sai kuma ladabi na wato bakwai shine idan mutum ya zo addu'a ya tabbatar da cewa wato ya tattara hankalinsa da tunaninsa, ya san cewa yana gaban Ubangijin halittu gaba ɗaya, to ya manta da kowa, ya manta da komai, ya tattara hankalinsa da tunaninsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ta yadda zai kasance Allah kaɗai ne a gabansa. Wannan na da matuƙar muhimmanci. Ladabi na takwas malamai suka ce shine kar ya kallafa wa kansa yin saja'i a cikin addu'arsa, wato kawo lafuzza waɗanda suke masu ƙarewa da harafi iri ɗaya ko kuma masu sarƙaƙiya. A'a, in ma san samu ne ya wadatu da addu'o'i da aka samo, in ma dai a cikin Alƙur'ani ko kuma a cikin ingantattun hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma dai abin da ake nufi shine mutum ya yi amfani da lafuzza wa'anda suke masu kyau, wanda kuma ba su nuna lahani ga addu'a, kuma suna nuna godiya da yabo da kambamawa da girmamawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To idan mutum yana da wato ƙwarewa da gogewa, sai ya amfani da lafuzzansa. Idan kuma baya da wannan, to ya amfani da ko ya taƙaitu da lafuzzan da suka zo a Ƙur'ani ko hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ingantattu, shine abin da aka fi so. Sai ladabi na tara daga cikin abubuwan da malamai suke ambatawa shine idan san samu ne addu'arka ta kasance za ka yi ta ne a lokaci na musamman mai tsada, mai ƙima ƙwarai da gaske, kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata. Misali kashin ƙarshen dare, idan ka kasa dare uku, misali lokacin da ruwan sama yake sauka da sauran abin da ya kama da wannan, kamar yadda hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, suka yi nuni akan falalar yin addu'a a ƙarshen dare da kuma sauran athar ingantattu. Sai kuma ladabi na 10 daga cikin ladubba shine ya kasance akwai halin da yake na musamman ko yanayi na musamman, kamar idan kana halin tafiya, ko misali lokacin da kake halin buɗe baki da sauran abin da ya kama da wannan, kamar yadda hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayani, kamar hadisin al-Imam Tirmidhi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutum wanda yake halin tafiya, yayi bucin-bucin kaza kaza, wanda wannan na nuna yanayi ne da ya kamata in yayi addu'a a ce an karɓa. Sai ladabi na 11 shine yin tawassuli da sunayen Allah mafi kyau, kuma ko kuma yin tawassuli da wani aiki na alkhairi na musamman da ka yi yayin da za ka yi addu'a, kamar yadda ya zo a hadithin Ashabul Ghar, wato wa'innan mutane guda uku da suka fada cikin kogo. A kissa ce sananniya kuma mun san irin abin da suka yi tawassuli da shi.
Bayan dutse ya faɗo ya rufe ƙofar da suka shiga, kuma Allah ya karɓi addu'ar su ya yaye masu. Sai ladabi na 12 shine wanda malamai suka ce yana da matuƙar muhimmanci, shine ka mayar da haƙƙoƙan wa'inda ka zalunta idan akwai wanda haƙƙinsu yake hannunka, sannan kuma ka yawaita tuba, ka yawaita neman gafara da istighfari. To wannan ma ladabi ne mai tasirin gaske wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya biya maka buƙatocinka na alkhairi. Sai ladabi na 13 kuma na ƙarshe shine yana da kyau duk lokacin da za ka yi addu'a, bayan duk ka yi wa'incan ladubba na farko da shimfiɗa da sauransu, to ka fara da neman ko roƙon aljanna aƙalla sau uku, da kuma neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala daga wuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.